Hanjin jimina.
Hanjin jimina.
Hanjin jimina.
Hanjin jimina.
Hanjin jimina ba abin da ba a samu a ciki.
Hanjin jimina.
Ai lallai sai hanjin jimina.
Jama'a masu sauraron gidan rediyon Vision FM Katsina, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Hanjin Jimina, wanda Hausa ake makirari daga ƙarshe ɗauka suka ce akwai na ci akwai na zubarwa, suka ce ba abin da ba a samu a ciki. Shirin Hanjin Jimina dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake zantawa akan rayuwar Malam Bahaushe, musamman ma akan tarihin al'adu na Hausawa, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, sana'o'i da duk abin da ya danganci wannan. Kuma manufar shirin shine wato ina Bahaushe ya gane ina ya fito, ina ya dosa, ina kuma yake ma a wannan rayuwa. Ibrahim Abdullahi Nusa Dutsen ma ne yake muku maraba lale a cikin shirin, kuma a ɗakin na gabatar da shirye-shirye ina tare da Dr. Aliyu Ibrahim Kankara na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutsen Ma, wanda kamar da kuka sani satin da ya gabata mun fara zance ne akan mutan 'Yan Leman, wanda kuma lokaci mana halin nasa, gashi mun ɗebo batutuwa zai yawa. To amma dai yau in Allah ya so za mu yi da daddalewa. Dakta, barka da shigowa.
To barka ka dai da kai da masu sauraro.
Na'am, to masu sauraro sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda shirin zai gudana in Allah ya amince. A kasance tare da mu.
Alhaji mai waƙa alhamdulillah.
Roƙon Allah muka yi, roƙon Allah muka yi da ta mai taba Allah ba mu abinci.
Ɗan Aliyu mai ban tsoro, Alhaji Janaidu sarkin Danko.
Ya Allahu, ya Allahu.
Ina ‘yan uwa baƙaƙen fata.
Kowa kaga ya samu sai ya
To madalla, Dakta, idan baka manta ba, a wancan sati muna ta magana ne akan wato irin shahara da kuma ɗaukakar mutanen 'Yan Leman akan fannoni da dama na kasuwanci da sauransu. Sai lokaci ya mana halin nasu, don haka yau mu dasa kuma tare da Alhaji Widi, ko dai Widi ko Wili, kace da wanda aka faɗi daidai ne.
Eh, amma Widi ɗin magana take.
Na'am, ba Wili ba.
Eh, Widi take, mutane ne suka mai da shi Wili.
Shi me asalin sunan shi?
Shi Muhammadu. Ai kamar yadda na gaya maka ran nan, raɗa sunan shi da aka yi dai Muhammadu aka sa mai.
Na'am.
Eh, baya da wani suna sai Muhammadu, amma Widi mahaifiyar shi ce take ce mai Widi.
Na'am.
Wannan sunaye ne na Fulani. Mai yiwa ita kaɗai ta san wannan suna.
Ko kuma wanda aka yi gabansu.
Eh, ko kuma waɗanda aka yi gabansu.
Na'am.
Ɗan roƙon alfarma nake so in yi kafin mu ci gaba.
Na'am.
Ka san wannan shiri namu na 'Yan Leman ya taƙaita akan hidimar Shata ne kaɗai. To amma tunda na ɗan yi karambani, na ɗan yi ratse, na ɗan ba da tarihin yadda aka yi suka zo daga Futa Jalon da Futa Toro.
Ta ƙasar Senegal.
Eh, to wasu Salgare, eh.
Ka ce wa Salgare da Hausa. Ko da Fulatanci.
To wasu mutane sai suka ɗan yi man waya suka ce da na ɗan buɗa kaɗan an fahimci yadda tarihin abun yake.
Na'am.
Shi Sheikh Umar Alfuti ya yi yaƙi sosai, wannan shine kawai na mance ban faɗi ba.
Na'am.
Ya yi yaƙi sosai, ya je har su Gini Conakry da su Gini waccan gudas.
Gini Bissau.
Gini Bissau.
Da Equatorial Guinea.
Ya yi yaƙi sosai, lokacin da Turawa suka zo ya ce ba zai bi su ba. Ya taho tare da mahaifin Mamman Bambaɗo, wanda ya fito daga yankin Bundu ta can ƙasar Senegal.
Na'am.
To nan Sokoto sai suka haɗu da Shehu Usman Dan Fodiyo. In ka karanta tarihi ma za ka ji ai akwai tarihin shi Sheikh Umar Alfuti. Waliyi ne sosai. Ya zo ya yi yaƙin, suka haɗu da Shehu Dan Fodiyo, suka gaisa rana guda, suka daɗe suna hira.
Dare ya ce mashi ya zanna nan tare da shi su ci gaba da yaƙi, ya ce a shi ba zai zanna ba. Saboda a lokacin akwai maguzanci sosai, yana so ya yaɗa addini sosai, ya yi yawo. To ƙarshe sai ya tafi Madina. Ya tafi Madina aikin haji da tawagashi, ya kuma dawo ya ci gaba da buga yaƙi. To ƙarshen ta dai Mali can ya tafi. Can Allah ya mashi rasuwa. Kuma ka san da aka yi rasu? Wallahi dutse ya shiga ciki, sai dutsen ya rihe da shi.
Allahu akbar.
To mutanen Senegal da suka yi hijira suka zo 'Yan Lema suka zanna, duk zuri'a ta ne gaba ɗaya. A nan Mali Allah ya mai rasuwa. A wani wuri da ake kira Halwar, kusa da wani gari da ake kira Begen Bere. Nan cikin ƙasar Mali na Allah ya mai rasuwa. To har gobe ana zuwa ana kai ma wurin ziyara. Wannan shine wancan sati ban haɗi ba. To mutum biyu suka ɗan ankarar da ni, suka ce da Allah to da na ɗan buɗa, to da Allah su yi haƙuri. Sheikh Umar Alfuti shine jagora, shine shugabansu, kuma ya buga yaƙi sosai, shi da Turawan Faransa ma ya yaƙi a wancan lokaci. To sai kuma shi Widi, an haife shi a 1929 daidai. Amma shi kada ka manta, kara ce ta sa yake cewa an haife shi 'Yan Lema, amma shi Legas aka haife shi. Shi Widi ɗan Tijjani, 1920 na 1929 daidai. Malam Usman Salgare shi dai abin da yake faɗi, shi ya ɗauki mahaifin shi ya kai shi Eko. To amma yanda tarihi yake, shi kara ce, ai ka san kamar Shatan ne. Ka san shi Shata kara ta sa ya ce an haife shi a Riga Kusa ko Riga Ɗan Malam, amma a zahirance cikin garin Musa aka haife shi. To akwai wannan abun, mutanen da suna da kara da kuma alkunya, dan nuna suna iya yadda wani abu na alkunya dan su ɗebo wani abu. Wato ya yi mu mutane 'Yan Leman kara ya ce haka, amma shi mahaifin shi ne aka haifa 'Yan Leman, ya taho Lagos. Kuma kada ka manta canjin kuɗin da Wili ɗan Tijjani ya ke yi, ya tarar da mahaifin shi ne na yi, gado ya yi. Saboda haka shekara 100 da suka gabata, mutane 'Yan Leman dama tun kafin a san za a yi shi Wili ɗan Tijjani, mutane 'Yan Leman suna zaune a cikin garin Lagos. Su suka kafa ta, suka asasa ta, suka zama tare da Tura sun yi shekara 100. Shi ma Widi ɗin an haife shi ya tashi ya ga mahaifa ne suna canji tun lokacin da ake canjin kuɗi na wuri. Su suka fara canjin kuɗin ai. Suka ƙirƙiri canjin kuɗin, kuma suka zo suka canjin kuɗi na tsaba, suka zo suka yi na sefa irin ta Faransa. Kuma shi Malam Usman Salgare, ɗan canjin kuɗi wanda ya haihe shi Widi ɗan Tijjani, shi unguwa guda ma ke gare shi a Eko. Tun daga farko baki ɗaya unguwa guda ya ƙawata. Tashi ce Malam Usman Salgare. To kaji.
Na'am. A shi Malam Usman Salgare shi ya haihi Widi ɗan Tijjani?
Eh, wanda aka haifa a 'Yan Leman ɗin ba shi Malam Usman Salgare, amma shi Widi kara ta sa ya ce mamu 'Yan Leman aka haifai.
Amma shi tana ce mai Widi ɗan Tijjani kuma.
Eh, ai 'yan Tijjaniya ne, saboda ai ka san akwai wani abu da na mance ban haɗo ba a wancan sati. Su mutanen Senegal da suka yi hijira suka zo nan suka zanna, dama da sarauta su suka zo. Sai aka haɗa su da limamin garin Haɗeja, ya je ba su matsuguni a nan 'Yan Leman.
Kamar da kawai da satin da ya wuce.
Eh, to su kishi kishi ne, kishi kishi, gida gida. Kaga akwai gidan Tal. Su gidan Tal su ne ke sarauta 'Yan Leman yanzu. Bayan su akwai gidan
Akwai kuma Kital na gani?
Eh, akwai kuma gidan Waile. Su Waile su ne suka yi karkata wajen malanta, hadda ta Alkur'ani da malanta da kuma karatu. Akwai gidan Kanjallo, duk gidaje ne fa. Sannan kuma akwai gidan Jalo, inda layin da Widi ya hito. Shi Widi ɗan Tijjani daga gidan Jalawa ya hito, Jalo kenan.
Shi tana ce Alhaji Wili Jalo.
Wili Jalo, eh. Duk wanda ka ji an ce wane Jalo, to ɗan gidan su Wili ne, daga gidan su Wili ya hito. Zaka ji an ce wane Tal, wane Waile, wane Kanjallo, sai ka ji an ce kuma Sal. Banda Tal akwai Sal, SAL. Shi kuma Sal a wani gida ne na daban shi ma. Amma kada ka manta, daga can Senegal, shugabannin ƙasar Senegal da suke ci a yanzu Sal Sal sunansu.
Kamar shi ma kuma kamar Macky Sall yake shi ma ko?
Ka diba sunan shugaban ƙasar Senegal ne zaka ga an sa mai wane Sal. To shi dangin waɗannan ne waɗanda ake kira Sal Sal. Sannan kuma akwai kuma Gajo, kuma akwai Wan. Shi Wan nan ne gidan su Liman na 'Yan Leman. Gaishe ka na 'Ya Lema Liman. To shi daga ɓangaren Wan ya hito. Akwai mayaƙa daga cikinsu, su ne waɗannan Gajo, su ne sarakunan yaƙi da kuma su wannan Wan.
To amma kamar su Tal, kaga da Malam Kabir 'Yan Leman da Habibu Hwari Alhaji da kuma Habibu Baki, duka sun hito daga gidan Tal ne.
To kaga kamar binciken da ya nuna cewa sunan shugaban ƙasar na Senegal Macky Sall.
To ka gani.
Macky Sall.
Eh, Macky Sall ba, eh, to ka gani, eh.
Na kuma na ga wata kamar Maryam Faye Sall ita ma.
Eh, to ka gani, eh, to shugabannin ne.
Na'am.
Eh, yawancin mutanen 'Yan Leman galiban an haihe su a wancan lokaci, an haihe su a cikin garin Lagos, a cikin Eko, a kusan shekaru da dama da suka wuce, kamar shi Widi da shi da yayan shi Abubakar da kuma kannansa, duk a Lagos suka aka haihe su. Sai kuma batun canjin kuɗi da ne muka magana da suka daɗe shekara da shekaru suna da canjin kuɗi na Faransa. Amma shi kada ka manta Widi ya daina canjin kuɗi da kuma kwangila a 1975 daidai. Daga nan sai koma kasuwanci da kuma oda kaya, ana mai oda kaya daga ƙasar waje.
Na'am.
Gidan shi na nan number 13 a abun nan Adam Street, titin Adam na 13 a nan cikin Yaba.
Lagos kenan?
Eh, a nan Lagos ba.
Na'am.
Wanda lokacin da Shehu Shagari ya zo sai aka rushe sunan titin, sai aka maida mai da Borno Way, wato titin Borno. Ka san gwamna biyu aka samu a GNPP.
Na'am.
GNPP gwamna biyu ne.
Ina ji.
Eh, to kuma PRP gwamna biyu da NPP su kuma gwamna ko uku ne, su tara ne dai sai suka haɗe gaba ɗaya don su yaƙi NPN. To waɗannan gwamnoni guda tara da suka haɗe, sai Muhammadu Gwani gwamnan Borno sai ya sa ma wani titi suna Lagos Street a cikin garin Maiduguri. Shi ma Latif Jakande, gwamnan Alhaji Latif Jakande gwamnan Lagos, shi kuma sai ya rushe wannan Adam Street, wato titin gidan Widi Dan Tijjani, sai ya sa mai suna Borno Way. Kaga sai suka yi rama ma juna, rama ma kura aniya ta zo.
Eh, an maida biki kenan.
Amma yawa, an maida biki.
Na'am.
Yana baka labarin wancan biki wanda AG Hamza mutumin Maiduguri ya aure ɗaya Shehun Bama, wanda aka yi cikin watan 2 wato Fabrairu na 1969 daidai wa daidai a nan Lagos, wanda dalilin wannan zuwa bikin ne Shata ya haɗu da mutane da dama kamar su Baban Inna Alhaji, wanda yake cewa Baban Inna Alhaji. Eh, mijin Jummai da Mariya, Baban Inna Alhaji, da Malam Kabir ‘'Yan Leman, da Bukar Mandara, da Tijjani Dagazau, da wani ana ce mai Ranar Alhaji Ala Agege, wani Ala mai marsa, shi kuma kamfanin marsan da ke gare shi. Duk nan wurin aka haɗu da su aka yi masu waƙoƙi. Amma akwai ɗan tsokacin da nake so in yi, shi Widi Ɗan Tijjani, bayan wannan biki da aka yi kuma sai aka tai gidan shi. Da aka tai gidan shi sai aka sha biki kuma aka ƙara mai wasu bukukuwan. Aka yi mai waƙoƙi, aka yi kwanaki, to sai aka yi mai waɗannan waƙoƙi kuma guda uku duk a wurin aka yi su. Kuma Malam Kabir ‘'Yan Leman da aka yi mashi waƙa, shi ma duk wurin aka yi mai waƙa. Wadda yake cewa wo shugaban kwangila soja Wili, da kuma Alhaji Ɗan Tijjani Wili, duk a nan gida ne aka yi waƙa nan titin Yaba. Su Malam Kabir ‘Yan Leman haka da sauransu.
Na'am.
Eh.
To na gane. Dakta, abin tambaya a nan. Shin ina dalilin da ya sanya har Shata ya gamu da shi Widi har kuma ya yi mashi waƙa?
Yawwa, na gaya maka 1961 suka haɗu a Kaduna a lokacin Firimiya Sardauna Ahmadu Bello. Amma shi bai ce mamu ya ba abu lulluɓe, bai ce mamu ga buki ne aka yi, shin a ofishin wani minista suka haɗu, ofishin Sardauna suka haɗu, bai dai haɗu ba, ya ce dai a Kaduna zamanin Sardauna 1961. Sannan sai na kuma tsallake sai na ce maka to amma ƙarin danƙon zumuncin su ko kuma haɗewarsu ya afku cikin 1968, lokacin da shi Shata ya je Shagamu sai ya wuce Eko don ya ga liman na 'Yan Leman.
Can wajen inda suke canjin kuɗi, yana zuwa sai ya tarar da liman ya hawo jirgi ya taho Kano zai wuce 'Yan Leman, gaisuwa ta kaka ne da Allah ya marasuwa.
Kace ya yaushe da jirgi.
Yawwa, eh. To sai zai har haɗa kayan shi ya koma, sai Widi ɗan Tijjani sai ya zo sai ya lallashi Shata, sai ya nuna rashin jin daɗin shi, dan ka zo wajen liman da 'Yan Leman baka same shi ba, sai mu ka samu shi kenan, mu ba danginka bane, mu ba 'yan uwanka bane, ko kuma ba mu da abin da za mu yi maka alheri. Sai ce ka yi haƙuri, sai ce to ka zo mu sauke ka. To nan suka sauke shi, Widi ɗaya ɗauke ɗawainiyar shi da hidimar shi da komi da komi. To nan ne aka samu aka yi mai wannan waƙa ta wannan haba Widi ɗan Usman Salgari. Kafin 1969 kuma a yi wannan biki a haɗa a yi mai wa'in waƙoƙi. Amma bari in ɗan mai da kai baya kaɗan, ko da yake gaba za mu ɗora. 1976 an yi sabga gidan Widi a nan Legas ya je. Sai Zainab, kanwa ita waccan Aisha wadda na ce maka an aure su 1978, 1978. Ta zo da makullin mota ta miƙa ma Shata.
Na'am.
Mota Range Rover. Kai ko Shata sai ka fara mata waƙa ka roƙi wannan mota. Na tambaye ta na ce to ya aka yi maki waƙa? Sai ta ce to ai ka san shi Alhaji Widi ɗan Tijjani mahaihinmu, duk inda yake ni ina nan liƙe da shi. To kuma Shata da ya zo sai ga mu tare. Ko da yaushe duk inda za shi a cikin ina nan liƙe da shi, duk inda za mu muna tare. Kai ko Shata sai ka fahimci Widi yana ƙaunata a cikin ‘'ya'ya ne sosai. Saboda haka domin ya ƙara ƙarfafa abin wannan kyauta da yake nema ta mota Range Rover, sai ya mata waƙa ita ma 1970, 1976, shekarar da aka kashe Murtala kenan. Wai yake cewa Zainabu Abu kanwa A'i. Amma ina tunanin wannan waƙa ko dai ba a ɗauke ta ba ko kuma an ɗauke ta amma ta ɓace.
Na'am.
Eh, ta ce dai tana ƙarama ne sosai.
Ikon Allah.
Kuma ran nan ɗin dai har ila yau na mance akwai matar Widi ɗan Tijjani uwar gidan shi, Alhajiya A'i ‘Yan Leman, wadda ita ce mahaifiyar wannan Zainabu ɗin, wadda yake wa Alhaji A'i ‘Yan Leman. Mata mutum nawa Haji A'i ‘Yan Leman, ranar Haji A'i ‘Yan Leman. To ita ma matar Widi ce, ya yi mata waƙa, amma ita ina tamanin 1974 ne ya yi mata waƙa, saboda ya riga yi mata sannan aka yi wannan hidima wadda ya ma ita wannan Zainabu Abu. Eh, to kaji ita A'i ‘Yan Leman ɗin matar Widi har yanzu tana nan da tana nan Kano. Tana nan Hotoro a gidan shi, sai dai akwai girma.
Na'am.
Amma waccan Hajiya Ɓoyi ita ce Allah ya ma rasuwa, ita a Legas.
Na'am.
Ka san da ya rasu sai aka baro Hajiya Ɓoyi can, sai ita A'i ‘Yan Leman sai ta dawo Kano. To Ɓoyin ita ma ta rasu shekara kamar 3 da suka wuce.
Ikon Allah.
Eh, shi Widi Allah ya mai rasuwa cikin watan Mayu na 2015.
Shekara ta 2015.
Da 15. To sai Malam Kabir ‘Yan Leman shi kuma bayan wata 3 sai Allah ya mai rasuwa. 2015, amma 1 ga watan August, 1 ga watan 8 kenan ko?
Na'am.
Eh.
Dakta, in muka dubi waɗannan waƙoƙi, musamman Bakandamiya yadda shi Widi ya yi ma Shata ya yi ma Widi.
Shata. Eh.
Ta ɗaukaku sosai kuma Sautin ya fita sosai.
Ƙwarai da gaske. Eh, to ai Wato ita tarayya da Alhaji Shata, wato kamar yabanya ce ana bata ruwa yau da gobe, ana ƙara ma shuka ruwa tana ƙara girma.
Ya lamarin yake?
Da ya fahimci in yayi can wajejen kudu ɗin nan bai da wani babban ubangida wanda ya wuce Widi. Sai ya ga waɗancan waƙoƙi uku da ya mai ko kuma huɗu duk ba su ma isa ba, ya kamata ya ƙara mai wata. Ita dama ka san ita Bakandamiya ai kamar laburare ne in ka shiga. Kaga Ɗakin karatu akwai section section, kowane ɓangare Ɓangare ɓangare.
ɗakin karatu. ɓangare, ɓangare.
To amma in abun ya yi kumaji ka nemi littafi baka gan shi ba, ina za ka? Akwai wani babban wuri da ake ware wanda ake ce ma reserve, wanda zaka je Ko ta kwana.
Inda ake abin ko ta kwana.
To ita Bakandamiya dama ita waƙa ce ta reserve. Ita sai al'amari ya yi girma tsakanin shi da Sai ta rincaɓe tsakanin shi da mutum, in ya ga lalle mutum da gaske yake so yake kukuta zama ubangidan shi.
Ta rincaɓe.
Wato ya sa dara sarkin Daura kenan ko? To daga nan sai a ɗauko Bakandamiya sai a yaɓa mai.
Ako da wuya.
Eh, da wuya, da wuya a kai gurbin sarkin Daura, Bashar.
Amma da mata sarkin Daura da
A mai sunan babana.
Na'am.
1967. Ko kuma in ce kahin wannan lokacin, kahin yaƙi ya ɓarke a Eko. Na yi wani tsokaci wancan sati na ce Widi ɗan Tijjani da shi da Mamman Bambaɗa a Legas su ke kwangilar ba sojoji abinci da kuma kwangilar ba sojoji kaya. Kaya uniform kenan.
Na'am, kayan sarki da
wanda har ta kai ga in ka hito daga huskar Kano ko kuma Arewa, da an ganka kana hukuma na iya kama ka, amma da ka jibanci cewa kai bakon Widi ne, to sai a baka sai ka tsira. To shi Widi Bataliya bataliya, ko kuma wato me ake ce musu, irin kyam kyam na sojoji, barak, barikin soja, barikin soja huɗu ya riƙa yi kwangila ba abinci. Baka je yana cewa Kanar Jalo na yaba na gode ba? Dixon, wani Kanal Dixon Jalo, mutumin Adamawa, ya ce na gode wa Kanal Adekunle. Adekunle yake, ina tamanin wannan Adekunle shine Adekunle Fajuyi, wanda ya taɓa yin gwamnan rusashe yamma, amma ya rasu. To shi shine akwai a wannan bariki wanda ake kira Ikeja Cantonment, wanda ake kira Black Scorpion. To shine commanding officer, wato shugaban wannan bataliya, wannan bariki. Shi Adekunle wanda sha take ce ma Adekunle ɗin. Shi kuma Kanal Jalo shine mataimakin shi, shine 2IC kenan ko?
Na'am.
To daga nan sai muka zo kan barikin Myong, Myong, Myong bariki, shi ma a nan ya ba yake nan inda unguwar da shi Widi Ɗan Tijjani yake. To daga nan kuma sai barikin Abati, Abati, shi ma wannan barikin yana kai masa abinci. To daga nan sai Bonny Camp. Shi Bonny Camp, kada ka mance, hili ne aka share babba inda aka yi World Trade Fair ta farko a nan Lagos zamanin Yakubu Gowon, wato bikin baje kolin duniya ko na farko. To daga ba sai Yakubu Gowon sai mai da shi bariki ta sojoji. To dukkan su guda hudun nan ba wanda bai kai ma kwangila abinci. To daga baya 1970, bayan an gama yaƙi, sai ina sojoji waɗanda aka raunata da waɗanda Rauni wurin yaƙi, wanda aka cire ma ido, wanda aka cire ma baki, hannuwa, wanda aka cire ma ƙafa, sai aka tattara su wuri guda, sai aka ƙirƙirar musu da wani wuri kuma wani bariki daban, Oshodi Barrack, inda ake ba su treatment.
wanda suka samu rauni wurin yaƙi. Wato ake kula da su.
Inda ake kula da su har su warke. To nan ma wannan Oshodi Barrack ɗin sai aka tura Widi Ɗan Tijjani, sai aka ce je ce riƙa ba su abinci. To wannan shi ya ƙara haɗa zumunci tsakanin shi da sojoji na wancan lokaci, waɗanda su ne ke waɗannan hidima ta yaƙi bayan an gama, har da su Murtala wannan naka shugaban ƙasa. Baka je yana cewa na gode wa Kanar Murtala, Kanar Murtala namu na gode. Batun kaɗan Tijjani Widi, ga sunan su, na gode wa Kanar Tijjani, Kanar Tijjani, sannan kaɗan Tijjani Widi. To kaga ko ai duk wanda ya kwangila ba sojoji abinci, wanda ya riƙe bariki biyar a Lagos, wannan ai ba ƙaramin mutum bane. To 1979, bayan ya daina kwangila an gama yaƙi, 1975, to 79 sai ya buɗe ofis, sai Shehu Shagari ya naɗa shi a shugaban wannan abun, National Party chairman, bayan an yi Shugaban jam'iyya bayan an yi convention, wato taro.
shugaban jam'iyya. Jam'iyya kenan.
NPN, bayan an yi taro na ita jam'iyyar 1979, wadda Shehu Shagari ya ga ya taka muhimmiyar rawa, to sai ya bashi shugaban jam'iyya a can Lagos. Aka buɗe mai ofis, duk wani babba da zai daga arewa nan wurin zai je wurin shi, shine mai masaukin shi ko da yaushe, wurin biyan rago da raguna da abinci da nama da sauransu. Saboda haka ya taka muhimmiyar rawa Widi Ɗan Tijjani.
Na'am. Ka ce ya bashi kyautar Range Rover.
Eh, 1976.
Wasu za su yi mamaki in an ce Range Rover, kila wasu irin ta zamani yanzu suka sani Range Rover.
Eh, wato shi ina
Abin da nake nufi a nan, wasu za su tsammanin in an san an ce Range Rover, su tsammanin cewa mota ce irin ta zamani ta yanzu, amma ba san cewa tun asalin asali dama akwai kamfanin ba, kullum yana ƙara sabunta wasu motocin ne.
Gara da Allah sa kai ma mutane wannan matashiya dan saboda su gane. Kamfani ne ya daɗe tuntuni, ina tamanin kamfanin Fiat suke yin tago? Kamfanin Faransa ne suke yi. Kasan ita ce ta shiga dawa. To shi abin da
Ai Range ba shine ranji ba?
Yawwa, ranji, ai ka san ranji kenan.
Eh.
Eh. Ta shiga daji sosai. Eh.
Na'am, to da fatan an fahimci abin da muke nufi. Masu sauraro, shirin Hannun Jimiya ne yake zo kai tsaye daga gidan rediyon Vision FM Katsina, kuma muna ida daddalewa ne akan batun mutan 'Yan Leman da kuma Dr. Mamman Shata Katsina, musamman ma Widi Ɗan Tijjani, tare da Dr. Ali Ibrahim Kankara na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutsen Ma. Yanzu kan bari mu shakata, in mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya, Dakta.
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan Usman, kan gwanki mai rangwangon, mai son kwallera ɗan Usman, Widi Ɗan Tijjani, wancan mutumin Shata, Widi Ɗan Tijjani.
Mai ƙarfin arziki ɗan ayu ban ayu, ɗan nema.
Sai babban ƙarfi. Widi ƙarfen aska, ka san sai zaɓaɓɓe, wancan ɗan Tijjani Widi.
Mai ƙarfin arziki ɗan a'i uban a'i, ɗan lema.
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan Usman, Widi ɗan Tijjani, wanne wancan mutumin Shata Widi. Allah ya yarda.
Yarda Allah ta yi ta kowa.
Kai. Ba mamaki na bakin habo.
To madalla masu sauraro, barkanmu da dawowa wannan gajeruwar shaƙatawa a cikin shirin na Hanjin Jimina na gidan rediyon Vision FM Katsina, inda muke zantawa tare da Dr. Aliyu Ibrahim Kankara na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutsin-Ma, kuma muna zantawa ne akan wato Shata da mutanen 'Yan Leman, musamman ma Alhaji Widi Ɗan Tijjani, kamar yadda kuke ji. Dakta, an ce wai albarkacin ƙadangare kaza ke shan ruwan kasko.
Eh.
Su waye da wa shi Shata ya yi ma waƙa albarkacin Widi Ɗan Tijjani?
To ga ita Zainabu Abu.
Na'am.
Ita wannan ɗiya ce, akwai kuma A'i 'Yan Leman.
Wadda ka ce matar shi ce.
Eh, to sai kuma shi Malam Kabir 'Yan Leman.
Na'am.
Tunda ai kaga duk gidan Widi ɗin aka haɗu. Eh, akwai shi zancen Habibu Fari da kuma Habibu Baki.
Wanda muka yi wancan sati.
Eh, Baba Habibu Fari Alhaji. Shi ka san daga baya cikin 1972 daidai Shata ya sauka Ikko, akwai wani babban mutum ɗan kwangila ne wanda yake tare da Yakubu Gowon. To mutumin 'Yan Leman ne shi ma. To da Shata ya sauka gida nai sai bai anshe shi ba. Sai nuna kamar baya da ra'ayin ya riƙe Shata ya mai kwana ɗaya ya mashi wasa. To sai wannan baban Inna Alhaji da nake gaya maka, shi asalinsu mutanen ƙasar Kano ne, amma Zaria suka zo suka zanna. Zaria ya zanna, daga baya je koma Legas, can kuma Allah ya mai rasuwa. To baban Inna Alhaji babban aminin Habibu Fari ne. Sai baban Inna Alhaji sai ya ɗauki Shatan a cikin mota. Dama shi ya kawo shi gidan wannan mutumi. Dama shi ya ɗauka a mota yana kewayawa da shi da ya gaggaisa da mutanen 'Yan Leman. Da ya je gidan mutumin sai mutumin bai mai ansa mai kyau ba. Sai baban Inna Alhaji sai ya sake ɗauka ta sai ya tafi ya kai shi gidan Habibu Fari a can Legas. Shine sai Habibu Fari sai ya anshe shi, ya rungume shi, ya yi mai alheri, ya ji daɗi ƙwarai da gaske, sai ƙara kaurara mai wannan waƙa. Ka san ita na ce maka kamar yabanya take. In yayi ta bai gabatar da ita ba gidan rediyo ko talabijin, ya watsar da ita. Bayan shekara ɗaya biyu da kun ƙara haɗuwa kuma ya ga kai mai abin alheri sosai, ya ga da gaske dai kake ka zama ubangidan shi, to sai ya kaurara wa'in ta baya, ko kuma in ya ga dama Ya jaddada ta ƙwarai da gaske.
Ya ƙara jaddada ta.
To shine sai ya jaddada wa'in ta Baba Habibu Fari Alhaji. A mutane a ɗan gahurce ni kaɗan, wancan sati na shiga cikin wani zance. Ya rasu 1985, shekarar da Babangida ya hau mulki.
Na'am.
Ranar sahiyar babbar sallah, a nan 'Yan Leman ya rasu, ba Legas ba. Kuma ba haɗarin mota ba ne.
Na'am.
An taso daga Idi, Allah ya mai rasuwa a ranar.
Ikon Allah.
Ranar ƙaramar sallah. Kaga da babbar sallah ne ya rasu, da sai in ce 27 ga watan 8. Ranar da aka yi juyin mulkin Buhari.
Ranar sallah ne aka mai juyin mulki?
Ranar sallah ne babba, an taso Idi, 27 ga watan August. Ranar ko Asabar ne? To da ran nan ne sai in ce ran na Habibu Fari ya rasu, to amma shi da ƙaramar sallah ne Allah ya mai rasuwa.
Na'am.
Saboda haka jama'a a ɗan gafarce ni kaɗan, na shiga cikin wani zancen ne.
To dama mun sha faɗi cewa ɗan adam ajizi ne, muna iya yin kuskure ko da wani lokaci. Sannan magana wannan kamfanin Range Rover, kamfanin ƙasar Ingila ne.
To, to kamfanin ƙasar Ingila ne?
Ba, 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 ba.
To ai da yake na san, ni a sani na, a turawan da suka yi mulkin mallaka gaba ɗaya, na ga waɗanda suke da wahala, suna jin, ba su jin kasala jiki, su ne mutanen Faransa. Kaga ko idan ka diba ma irin yanayin motocinsu, ni da wannan shi na diba.
To.
Amma kaga tunda wani bayani ya gabata cewa mutane daga Ingila take, kaga an yarda da wannan.
Mutum biyu sun mamata matashiya.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske.
Ba shakka.
To, Dakta, waɗannan bayanai naka dangane da Widi Ɗan Tijjani sun nuna cewa kamar baya da ubangida a Legas kamar shi.
I, gaskiya babu, tsakani ga Allah babu.
Bayan rasuwar Widi Ɗan Tijjani, ya Shata ya kasance a Legas?
Ƙanana ƙananan iyayen gida. A'a, Widi ɗan Tijjani ai ya rasu bayan Shata ya rasu da shekaru da dama.
To, na gane.
Eh, Shata ya riga shi rasuwa tun da shi 1999, shi kuma kaga 2015.
15, na fahimta.
Eh, to kaga akwai tazaran ma shekaru.
Na'am, sosai. Kusan a ce shekara 15 ko sama da haka.
Eh, ƙwarai, 16.
16 ko?
Eh, ƙwarai.
To, Dakta, ita Lagos.
Ita Eko.
Eh. A da ita ce wato cibiyar mulki ta ƙasa.
Eh, Eko ikon Allah, cunkus ɗakin tsumma makarinki sai an dawo.
Wannan shine kiran da ake mata. Da ita ce cibiyar mulki ta Najeriya baki ɗaya.
Eh, da Lokoja ne. Sai Turawa suka maida ta sai ta koma Eko.
Na'am, wato Kogi ma aka fara zama kenan.
Eh, Lokoja suka, ai sun daɗe Lokoja. Ai shi yasa da sarakunan da aka tuɓe aka riƙa kai su can Lokoja ɗin. Ai dan Lokojan tana headquarter ta Najeriya. Shi yasa aka riƙa kai su a Lokoja ɗin.
Na'am.
Eh.
To, yaya al'amuran suka kasance ga ta cibiyar mulki kuma ga irin waɗannan manyan mutane irin su Widi ɗan Tijjani da kuma Shata duk an haɗe can?
Eh, yo ai shi yasa na ce maka mutanen Ƴan Leman sun yi shekara 100 a can. Su suka kafa garin baya ga Yarabawa. Arewa dai, mutanen arewa su je su zanna Legas daga arewa, duk wani mutumin arewa wanda ya fara zama mutanen Ƴan Leman ne suka fara zama Legas suka kafa ta, sun yi shekara 100.
Bincike ne tabbatar da haka?
Kwarai da gaske, wannan magana haka take. Su suka je suka duk wannan canjin kuɗin ma su suka ƙirƙiro shi. Su suka ƙirƙiro wanda ake canjin kuɗin. Tun da sun sannan ba takardar kuɗi. Tun zamanin da ake cewa Bature zaki. Na gaya maka mahaihin shi Malam Usman Salgari, mahaihin Widi ɗan Tijjani, shi kanshi ya zo Legas ɗin ya tarar da akwai wasu mutanen Ƴan Leman wanda ke gaba ne, wanda tare suka zanna suka fara wannan hidima ta abin nan ta canjin kuɗi.
To, alhamdulillah.
Kuma kaga ita Ikon ta mamaye ta kai komi, wato duniya da kake gani ƙasashen da suka yi arziki shine waɗanda suke bakin ruwa. Ƙasashen da ba su yi maƙwabtaka da ruwa ba su suka yi talauci. Ilimin mu na geografiya haka ya ba mu. To tun da Lagos tana maƙwabtaka da ruwa, kaga tana ake shigo da kaya daga waje, dole ta hi kowane gari arziki a Najeriya. Eh.
Wata rana za mu taɓo tarihin Dr. Kankara da kuma abin da ya ƙwarewa kan shi, wato abin da ya karanta kenan. Domin kuwa baya ga wannan batu na Shata, ai akwai abubuwa da dama wanda kake da sani akan su ko makamancin wannan, musamman shi ilimi na duniya da bayyana, wato geography kenan ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
Da sauransu. In Allah da wata rana za mu kuma sannan lokaci bayan lokaci ma riƙa tuntuɓar ka a sauran ɓangarorin labaru da sauran shirye-shirye in Allah ya yarda.
Eh, wancan biki na GA Hamza da ya auri ɗiyar Shehun Bama. Na manta da mutum.
Ba mu da isasshen lokaci.
Alhaji na Allah ɗan Ibrahim. Alhaji na Allah ɗan Ibrahim, ka san da na je bautar ƙasa. Na je gidan shi mun yi hira.
A wace jiha kenan?
A nan Agege.
Lagos.
Eh, amma Asalin shi mutumin Kano ne.
Lagos ya bautar ƙasa? Na'am.
Eh, can ne bautar ƙasa Lagos.
Ikon Allah.
Eh.
To ni dai tambayoyina sun ƙare a yanzu, don haka zan ba masu sauraro dama su ma su shigo. Na tabbata akwai tambayoyi sun fi shirin masaki yawa da za a yi, amma don Allah masu sauraro a sani cewa batu ne muke ɗauka bayan batu. Batun da muke magana a yau shine haɗuwar Shata da mutanen Ƴan Leman da kuma abin da ya danganci Shatan da kuma Ƴan Leman. Shine kawai muke magana a kai. Don Allah a dubi girman Allah a tsaya a daidai wannan batu, kada a kauce ko makamancin wannan. Wannan shine a nemi mu ta 09027351192, 09027351192 da kuma 07041191114, 07049, oh, 41 kenan, 191114. Idan mutum ya karkace to za mu yanke layinsa ba tare da mun ji wato shakka ba, saboda idan ka yi wato karya doka to mu kuma za mu yanke layin in Allah ya yarda. 080, wato 07041191114 da kuma 09027351192. Assalamu alaikum. Barka da dare.
Yau barka da dare, kana magana da Muhammad Yusuf da Gori Borot.
Malam Muhammad, me gudunmawarka a cikin shirin?
Yawa, ina so ma dakta barka da zuwa, to kuma tambaya ta ga malam darakta shine ya ce Mamman Shata asalin inda aka haife shi a Musawa. To ina so da Allah ya ƙara faɗaɗa wannan bayanin saboda ni ban
Wato, kaga bayanin da muke ta yi yanzu, dakta, cewa a tsaya daidai inda muke magana, amma ya tafi wani wuri. Shi yasa muka ce za mu yanke gaskiya saboda ba mu da lokaci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, zan barkan ku da aiki.
Yauwa, sannu da ƙoƙari.
Kana magana da Ibrahim daga nan Kokara.
To Mallam Ibrahim, me gudunmuwa a cikin shirin?
To ina muku fatan alkhairi da fatan za ta shi lafiya.
Ina mun gode ƙwarai da gaske da Allah mai masu yin fatan alkhairi. Ku yi mu daga inda kuke kowa wanda za su kira su ba da gudunmuwa, dan Allah su kira saboda yanayin lokaci. Akwai wato mutane da suke son su ba da gudunmuwa mai muhimmanci, amma irin wannan hiya a toshe musu dama. Assalamu wa alaikum salam, wa ke magana?
Ina magana da Manya mai nono bakin kasuwa.
Na'am?
Kana magana da Usaini Manya mai nono bakin kasuwa.
To Malam Usaini Manya, a mai gudunmuwa a cikin shirin?
Yawwa, tambaya ce gare ni.
Na'am.
Shi Shata, to ita wannan 'Yan Leman waƙoƙi kaman guda nawa ya mata wa'anda nata ne na kanta wa'anda ya mata?
Garin 'Yan Leman kawai?
Eh.
Na'am.
Eh, na gode a
To insha Allah za ka ji ansa. Dakta, ka ji.
To ina tamanin ita ce dai guda ɗaya, 'Yan Leman garin waliyan Allah, wadda ya yi 1957.
Na'am.
Eh, farkon zuwan can garin ba?
Na'am.
Eh.
To da fatan ka gamsu. Ga wani mai kira na wurin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da dare, wa ke magana?
Kuna magana da Ibrahim Yalo daga 'Yan Ƙauren nan Sabon Titi.
Na'am, Malam Ibrahim, me gudunmuwa a cikin shirin?
To gudun mata ita ce, wai shi Usman Sargara an mai waƙa ne, Shata ya mai waƙa ne koko? Dan na ji ana ta yin lissafa wa'anda aka yi waƙa, amma ni ban ji shi an ce shi Usman Sargara an mai waƙa tashi ba. Da fatan za ku tashi lafiya sai ka yi.
Na'am, to insha Allah. To ka ji, dakta.
To ina tamanin dai ba a yi mashi ba, dan ko da an yi mai dai ba mu santa ba. Eh, bata hito sarari ba gaskiya.
Ko kuma bincike da kai bai kawo kanta ba.
Eh.
Na'am. To bari mu ga wannan kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da dare, wa ke magana?
Kana magana da Kamilu Garba.
Na'am?
Kana magana da Kamilu Garba.
Malam Kamilu, sai ka ɗan kauce daga akwatin rediyon ka.
To masha Allah.
Me gudunmuwarka a cikin shirin?
Farko ne muku barka da haɗuwa cikin wannan hili mai albarka. Bayan haka tambaya ta ita ce.
Na'am.
Shi 'Yan Lemon wace jiha take?
To za ka ji ansa in Allah ya yarda.
Masha Allah, tashi lafiya.
Insha Allah, 'Yan Lemon cikin wace jiha take?
Cikin jihar Jigawa, ƙaramar hukumar Kaugama.
Na'am.
Eh, ga ta nan kilomita 12 kayan ka isa Hadeja.
To da fatan ka gamsu. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Malam Ibrahim, barka da aiki.
Yawa, ke magana?
Kana magana da Kwamar Jamilu Usman Sabon Gwa. Ina ma dakta barka da ƙoƙari.
Dakta na godiya.
To alhamdulillah, a ni tambayar da ke garin daga cikin mutanen garin 'Yan Leman da marigayi Alhaji Dakta Mamman Shata ya ma waƙoƙi, shin wani mutum ne ya fi samun kaso mai yawa na waƙoƙi, kuma wani mutum ne ya fi yi mai alkhairi wanda shi ne za a ce ya kera kowa a cikin sa'o'i wanda suka yi ma marigayi shi Mamman Shata alheri, wanda za a ce wane ya bashi kaza, wane ya bashi kaza? Da fatan za ta tashi lafiya.
Za ka ji ansa wannan tambaya in Allah ya yarda. Ka ji cikin mutanen 'Yan Leman wa ya fi samun kaso mai yawa na waƙoƙi, kuma wane ne Shatan ya hiji da shi wurin yi mai kyauta da sauransu?
Shi ne Widi ɗan Tijjani ɗin kenan.
Ya fi samun waƙoƙi masu yawa.
Ya yi samun waƙoƙi masu yawa, kaga wajen biyar aka yi mai. Sannan kuma yanzu kamar Legas a ce shi ne uban gidan shi, ba ma 'Yan Leman ba ma. Ai kaga ai shi ne babba cikin su.
To da fatan Jamilu ka gamsu. Ga wani mai kira na. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Yawa, sannu da ƙoƙari, wa ke magana?
Yawa, kuna magana da Rufai Sauji Kamshi.
Rufa'i
Sauji Kamshi.
Rufa'i Ji Kauji Kamshi.
Eh.
Me gudunmuwarka a cikin shirin?
Gudunmuwa ta ita ce. Ni na taɓa zama a yankin ƙaramin hukumar Kaugama inda ita 'Yan Leman ɗin nan take. Daga a shekarar 2007, 2016 zuwa 17.
Shekara ta 2015.
Da 16 zuwa daga 17, eh.
Na'am.
To, na san inda 'Yan Leman take, sannan na san wani gari da ake ce ma Daƙayawa a kusa da 'Yan Leman ɗin.
Wani gari ake ce ma?
Da ake ce ma Daƙayawa a kusa da 'Yan Leman ɗin.
Laƙayyawa.
Eh.
Na'am.
To a zama na da ne wannan Daƙayawan ya sa nan ma na ji ana ambata ma wani suna da Widi ɗan Tijjani. Shin wannan yana da alaƙa da wancan ne da ke a 'Yan Leman? Tunda 'Yan Leman ɗin ma da ake magana, ai 'Yan Leman biyu ce, akwai 'Yan Leman Tijjani, akwai 'Yan Leman Hausawa.
Kamar dai dakta ya ce satin da ya wuce.
Eh, to a cikin Daƙayawa ɗin sai na ji ana ambata ma suna wani Widi ɗan Tijjani a wannan lokacin da shi ma.
Kawai a garin na Daƙayyawa ya ji ana ma wani laƙabi da Widi ɗan Tijjani.
To shi Yawwa, to shine
Shin wancan Widi ɗin ne ko ko wannan?
Shin wancan Widi ɗan Tijjani yana da alaƙa da wannan ne ko ko a'a suna ne da shi ma ya faɗa kan shi kamar yadda tunda akwai kusanci da za su iya sanin haka.
Dakta zai baka ansa in Allah yadda.
Eh, babu shakka akwai alaƙa ko dangantaka, saboda ai su mutanen Tijjaniya ɗin, 'yan Tijjani na 'yan Leman suna da dange-dange a nan cikin ƙauyuka tarwatse.
Ila dalilin auratayya ko makamancin wannan.
Auratayya da sauransu. Eh, akwai garuruwan dama da suke da dangogi a nan cikin yankin wannan wurin. So ba mamaki wannan na da alaƙa da wancan.
To bari mu ƙara ansa kira ko da biyu na ganin hanyar ban kwana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, malam, barka da dare.
Yau san da ƙoƙari.
Sunana Kabir Aliyu Sambo, ina da dakta barka zuwa.
To Malam Kabir, mai gudun maka a cikin shirin?
Ni tambaya ta ga dakta da Allah, waƙar Widi yanda ka san cikin studio aka ɗauke ta, Malam Ibrahim. Tambaya ta wai dama wancan lokacin shekarun da suka wuce dama akwai ta tana shiga cikin studio kamar yadda ake shiga irin wannan zamanin a shiga a haɗa waƙa ba iska babu komai, saboda waƙa ne an shekaru dama da suka wuce, amma kamar yanzu aka yi ta waƙa babu iska, za ka ji kamar an shiga cikin studio ne an yi ta. Wai cikin studio aka shiga aka yi ta koko waje yi ta? Saboda waƙa ta ban mamaki gaskiya, saboda babu iska.
To za a baka ansa in Allah yadda, za a baka ansa. Dakta kaji, shin wai a ɗake naɗar bayanai ko kuma waƙa aka yi wannan?
A kamfani ne na Polygram da suke sai da fayafayen waƙoƙi. To 1981 suka ɗauki ita wannan wadda kasa wannan ta bakan damiyan nan. Ba ƙara ba komi, a cikin kamfani ne aka shiga aka yi waƙai. Polygram.
Na'am. To da fatan ka gamsu, bari mu ɗaga kiran ƙarshe, dakta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da dare, wa ke magana?
Tambayar da nake maganar Shata ya ma Allah ɗan Ibrahim, wata shekara aka yi ta?
Wa?
Alhaji na Allah ɗan Ibrahim.
Alhaji na Allah ɗan Ibrahim na Eleman ne?
A shi mutumin Kano ne. Ko da yake in ya jibance su tunda shi ba Kano ne ko kuma shi ma ɗan canjin ne.
Na'am. A shekara aka haife shi ke cewa.
Ba aka haife shi ba, aka yi mai waƙa.
Aka mai waƙa.
Eh, 1969.
Na'am.
Duk tattara ai suke lokacin da aka yi wannan bikin.
To dakta, ban sani ko kana da ƙarin bayani dangane da wannan maudu'i da muka kawo ƙarshen shi a yau, a tsakanin mu haɗa mu wani.
A'a, ba da wani ƙarin bayani. Na gode ƙwarai.
Eh, to yanzu abin nufi a nan wurin, daga ƙarshe me zaka ce ma jama'a game da garin 'Yan Leman?
Gaskiya garin 'Yan Leman Hilani ne kuma masu asali. Ga su kuma suna da ɗabi'a mai kyau ta karrama baƙo da alkunya. Fulani ne masu matuƙar kirki da mutunci, kuma yanzu yawanci ma ba ma canjin suke ba, duk yawanci 'yan boko ne, suna tarwatsa a cikin ƙasashe, wasu na Canada, wasu na America, wasu na Ingila, wasu na Faransa. Wannan hira tawu wadda muka da wancan satin, wata mata daga Faransa ta turo ma ita.
Ikon Allah. Muryoyin mu sun je inda mu je ba.
Tasu ce ta 'Yan Leman ɗin daga can, sai gashi ta turo mani. Na ce mata to ai ka bani.
To alhamdulillah dai tunda dai sako ya isa. Masaro, a madadin daktan da kuma da wanda suka taimaka wurin kammalo shirin tare da zuwan shi a gare ku, ni na shirya na gabatar, Ibrahim Abdullahi Nusa Dutsen ma nake ban kwana da ku, sai kuma in Allah kai mu sati mai zuwa kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin, a kasance tare da mu.
Jimina.
Hanjin jimina.
Hanjin jimina ba abin da ba a samu a ciki.